Babu takbir al-musafiri idza sa'ada thanaya wa shibhaha wa tasbihihi idza habata al-awdiyata wa nahwaha wan nahyi 'an al-mubalaghati bi raf'i as-sawti bit-takbiri wa nahwihi. Babu ne da yake magana dangane da kabbaran da matafiyi zai yi idza sa'ada sanaya, idan ya hau kan wani tudu. Lafazin as-sanaya jam'i ne na saniya. Saniya ita ce kamfar dutse ko wani dutse wanda yake jikin babban dutse. Dukkan dutsen da kila titi ya bi ta kanshi kafin a bi ta kansa a sake sauka. To lokacin da mutum yake tafiya sai ya hau kan tudu, to zai kabbara kenan. Wa shibiha, ko abin da yake kama da kamfar dutse na dukkan wani tudu, ko ba tudun dutse ba ne, tudu ne na yashi, tudu ne na ƙasa. In dai mutum na cikin tafiya ya samu kansa akan wani tudu, to zai kabbara, sawa'un dutse ne ko waninsa. Wa tasbihihi, da kuma tasbihi na shi matafiyi, idza habata al-awdiyata, idan ya gangarawa kwarurruka, wa nahwaha, da makamantan kwarurruka, ko da wata gangara ce ba kwari ba wurin. Wan nahyi anil mubalaghati bi rafi'i sauti, kuma babin yana ma hani dangane da zurfafawa wajen daga sauti bit takbiri, da yin kabbara, wa nahwihi, da makamancin kabbara, kamar karatun Qur'ani ko wani zikirin ko wani abu. An gane ko? Wato abu na za a yi magana kenan nan. Abu na farko, lokacin da mutum yake kan tudu zai mai tsakiyar su ga dalun muhmala, dalun din da bata da ɗigo a sama, sakina kuma ga dauri, wa akhiruhu dalun ukhra, ƙarshe kuma ga wata dalun din, wa huwa al-ghalizul murtafi'u min al-ard, shine dukkan wani tudu na ƙasa mai ƙarfi haka, a ture yana da ƙarfi, shine fada fada. A taƙaice dai, lokacin da mutum ya yi hawa zai kabbara, idan ya shiga gangara kuma, wanda kuma ya shafi dukkan mai tafiya, ya shafi dukkan mai tafiya, sawa'un kana tafiya kan dabba ko a ƙasa ko a mota ko a keke ko a mashin. Ai za ka gane da ka je ka hau kan tudu, kuma za ka gane kuma an yi ƙasa. Ina jin ko a jirgi akan gane ana yin sama. Lokacin da ake yin sama din kaga za ka yi mai kabbara, kuma akan gane akan yi ƙasa. Da akwai lokacin da shi mai tuka jirgin zai gano wani girgije shiga cikin sa, kila zai dama masa lissafi, ko zai ƙara sama ya tsallake shi ko ya ƙasa da shi. To kaga idan an yi sama an hau tudu kenan, sai kai kabbara. Idan an yi ƙasan fa, an yi ƙasa an tafi gangara kenan, sai kai tasbihi. A duk inda ka samu aiwatar da sunar annabi cikin ha ka samu kanka cikin halin, zaka yi fattakullaha mastata'tu. Hadisi na 985, wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inni uridu an usafira fa awsini. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah ce ina son in yi tafiya, yi mun wasiya. Qala alayka bi taqwallah. Sai manzon Allah ce ka ji tsoron Allah, ka lazinci taqwa. Shine duk abin da ka san Allah ya ce ka yi to ka yi ƙoƙarin yi, abin da duk ka san ya haramta ma to ka nisance shi, ita ce taqwa dan ai. Wa takbiri ala kulli sharaf, sannan duk inda ka hau kan wani tudu to kai kabbara. Lamma wallar rajul, yayin da mutumin ya juya zai tafi, qala sai ce Allahumma Allahumma twi lahu al-bu'da, ya Ubangiji na ɗaya masa tazarar tafiya, wa hawwin alaihi safara, ya Ubangiji sauƙaƙa masa tafiyarsa, kar ya gamu da wahala ko kunci a cikin tafiya. Wato wannan ya nuna ya halatta kai wa matafiyi wannan addu'ar kenan. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadisi na 986, wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi safarin. Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais ya ce mun kasance tare da annabi cikin wata tafiya. Fa kunna idza ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna. Sai muka kasance duk lokacin da muka kusaci wani wawa keken fili sai mu rinka hailala la ilaha illallah, sannan wa kabbarna mai kabbara, wartafa'at aswatuna, muryoyinmu suna ɗaukakuwa da wannan abin. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas irba'u ala anfusikum, ya ko mutane ku tausasa wa kayukanku mana, ku tausasa wa kawunanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, don wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne.
Innahu ma'akum, lalle shi yana tare da ku, da jinsa da ganinsa da iliminsa. Innahu sami'un qarib, lalle shi mai ji ne ko makusanci ne ga bayansa. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. To kaga wannan shine hujjar Imam an-Nawawi cewa wan nahyi an al-mubalaghati bi raf'i as-sawt bit takbir. Kana ce ana buƙatar kabbara kuma ka ɗauka sai ka daga murya Allahu akbar da ƙarfi. A'a, zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, gurgurdan yadda zaka ji yadda kanka ka ji yadda na kusa da kai. Shine abin da kowa zai yi da kansa shi kadai. Wato sai wannan ya nuna kowane irin zikiri ma kuma haka ya kamata mutum yi. Dan rashin ladabi ne lokacin da kake zikiri kana daga murya, wannan rashin ladabi ne, bai dace ba.